Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. To ba damuwa, hakan ma yayi, Allah ya iya mana. Baffa ya amsa da amin. Mom ta kira Nawas da Almazin ta ce musu su bi Baffa. Malam Yunusa kuwa da kanin mahaifinsu Nawas Alhaji Karami suna tare da Sarki Cibado da mai unguwa Ori suna hira. Hira suke yi ana shan damammen fura da nono gwanin sha'awa. Gidan suka je, duk da gidan gidan kara ne, amma yadda aka shirya gidan ya burge Almazin. Tarko Baffa ya saka ciki da waje, ta yadda ko Banju ya fice a jikin Azima ba zai iya guduwa ba. Sannan Baffa ya ba wasu Almazin da Nawas wasu magunguna, da rubutu ya ce su sha. Ya ba su na kariya, da na sha, da na wanka, da na gogawa, da na murzawa, da na ɗorawa, duk babu wanda bai ba su ba. Daga nan suka yi wani gida, gaba kaɗan da inda aka ba wa Almazin. Baffa ya ce, Nawazu, kai ma anan zaka zauna ka riƙe Aziza. Don a lokacin da abin da ke jikinta zai fita, za ta iya shiga wani hali, za ta iya fita hayyacinta. Idan kuma ta suɓace mana, za mu iya rasa ta na har abada, don babu abin da Banju ba zai iya yi ba. Nawas ya ce, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba Baffa. Haƙuri da gaskiya su ne a sama. Za mu yi nasara akan Banju bi iznillahi ta'ala. Baffa ya yi murmushi yana jin daɗin samun sarakanai kamar su Nawas da Almazin. Haka shi ma wannan gidan ya saka matakan tsaro. Wurin ranan kuwa Baffa bai zauna ba. Shiri ya yi sosai ya koma asalin garkuwa magaji bawansa. Kyakkyawa, fari, dogon bafulatani mai dogon hanci, da halin girma da cikan zati da haiba. Da daddare, Mom ita ce ta yi wa Azima da Aziza komai. Ita da Maman Bina suka raka Azima da Aziza. Almazin wani irin kunya yake ji. Hajja kuwa ta kasa fitowa a bukka. Tana zaune tana tasbihi ga Allah. Tana roƙon mai duka da ya fidda mata yaranta lafiya. Hakika ita ma kam ta ga jarabta. Bayan an miƙa wa Almazin Azima, wacce take da ita da babu za a iya cewa duk ɗaya. Sannan aka wuce, aka kai wa Nawas Aziza. Duk da shi ba wani abun ne zai wakana a tsakaninsu ba. Ko da su Mom suka koma, ita ma ba kwanciya ta yi ba. Alwala ta yi ta zauna ta fuskanci gabas. Maman Bina kuwa gadon kara ta haye ta yi kwanciyarta, don ta ce bacci take ji. Baffa ma uban gayya bai ga ta zama ba billantana ya rintsa, don kuwa a tsaye yake kyam. Almazin da Banju Azima. A bukka kuwa Almazin zama ya yi ƙurawa Azima ido yana kallonta. Shi bai ma san ta ina zai fara ba. Ya kwashi kusan minti 30 yana kallonta. Daga bisani ya tashi ya ɗauro alwala, ya yi sallah raka'a biyu. Ya ciro wayarsa ya kunna karatun Alkur'ani mai girma. Ya ɗaga hannunsa sama yana addu'o'i. Sannan ya shafa, ya miƙe a hankali ya fara rage kayan jikinsa. Wani magani da Baffa ya basa, ya ce ya shafa a jikinsa idan zai taɓa Azima. Maganin ya shafa a hannunsa da dukkan jikinsa. Yana taɓa ta sai ta girgiza. Kwantar da ita yayi. Banju da ke jikinta yana kallon abin da ke faruwa. Ɗaure sa kawai Baffa yayi. Wani gurnani ya fara nan ya hau buge-buge. Almazin da iyakacin ƙarfinsa ya fizgi kayan da ke jikin Azima. Nan dambe ya kace me, duk da Banju yana ɗaure, amma ba shi ya hana su ƙoƙarin yunƙurin kashe Almazin ba. Shi ma Almazin ya ci albarkacin ɗaure Banju da Baffa ya yi, amma duk da haka yana ji a jikinsa. Duk kalman da ya zo bakin Almazin in dai na salati ne, yin shi kawai yake yi. Banju bai gama sarewa ba sai da ya ga Almazin ya yi wa Azima kaf da kayan jikinta. Yunƙurin komawa macijiya Banju ya yi, amma kafin ya fara hakan, tuni Almazin ya karanto addu'an saduwa ya fara ƙoƙarin shiga jikin Azima. Wani sarawa kansa ya yi tare da wani irin wawan jiri da ke shirin watsa shi waje. Daurewa ya yi ya riƙe ƙoƙarin gadon ƙam, jikinsa yana ƙirma. Nan Azima ta fara canzawa, tana zama wata irin halitta na daban mai abin tsoro da firgitarwa. Ƙoƙarin zara jikinsa ya yi, don dama bai shige ta sosai ba. Tunowa da maganan Baffa na cewa kar ya kuskure ya ƙyale Azima har sai ta yi atishawa uku. Don duk hanyar da Banju zai bi ya ga ya hana Almazin kusantan Azima to zai yi. Daga ƙarshe kuma zai kashe sa ya kuma guduwa. Tunowa da hakan ya sa Almazin dagewa iyakacin ƙarfinsa. Sakamakon ɓari da jikinsa yake yi ya shige Azima gaba ɗaya. Wani ihu Azima ta saka da ƙarfinta, wanda ya karaɗe gefe da kewayen inda suke. Ta shaƙo wuyan Almazin wanda shi kaɗai ya san abin da yake ji. Kamar ana zare ransa haka yake ji. Tsananin azaba don hatta fatar jikinsa ji yake kamar ana soya masa ita. Sake damƙar kafaɗin Almazin Azima ta yi, ta dage ta saki wani atishawa mai ƙarfin gaske. Don kuwa an karya makarin Banju ne tunda Almazin ya afka cikinta. Tana yin atishawa na ɗaya, ta yi na biyu.
Tana yin na ukun ne wani guda ya hau tashi. Tana atishawar Banju wanda ya tsalle ya fice a baki da hancin Azima. Kawu! Azima ta ji yayin ta wani firgita, tana jin numfashi da iskan duniya. Da nauyin kai ta hawa da ido da ƙyar, jin idon kamar an liƙe mata su. Tana ji tamkar yau ne uwarta ta haife ta. Tana gama buɗe idon mutum ta hanga a saman kanta. Almazin wanda yake gab da sumewa yana ganin ta buɗe ido. A hankali ya sauke bakin shi a saitin kunninta. Cikin mawuyacin hali da ƙyar ya furta, "Alhamdulillah, welcome back, my dear wife. I'm so happy you are back. I promise I won't let any harm attack you. I will sacrifice my life for you. 'Cause I love you. I love you. I really love you. I fell in love with you, Azima. Please, don't leave me alone." Almazin na faɗin hakan, ya hau ƙoƙarin zara jikinsa daga na Azima. A lokacin Azima ta ji wani irin mugun raɗaɗi a ƙasanta. Hakan ne yasa ta ja numfashi mai cike da azaba. A tare suka suma. Banjo da ke tsaye yana kallon Almazin, wanda yake so ya kashe sa, don ya lashe takwabin sai ya kashe Almazin. Amma ina ya kasa kusantar Almazin balle ya kashe sa. Kasancewar Almazin mutum ne mai riko da ibada baya sanya. Nawas da Aziza. Sadda aka raka Aziza, tsayuwa ta yi a bakin bukkan ta ki ƙarasowa. Nawas na zaune ina danna wayarsa. Wayan tun shigowar su garin babu network ko ɗigo. Ɗago ido yayi ya kalle ta, ya ga jikinta sai rawa yake yi, da alama tsorata ta yi. A hankali ya tashi ya je gabanta, bata ma sani ba ta yi zurfi a tunani. Ji ta yi an kama hannunta. A firgice ta ɗago idonta ta kalli Nawas. Ganin duk ta daburce ya sa Nawas rausayar da kai ya ce, "Ya haka, jaruma a waje, matsoraciya a gabana?" Ya faɗa yana matsowa sosai. Ja da baya ta yi tana shirin ficewa, ya sa hannu ya ja ta ta shige jikinsa. "Haba jaruma, kar ki bani kunya mana." Mutsu-mutsu ta hauye tana son ƙwace jikinta. Ya sa hannunsa duka biyu ya kewaye ta ta kasa ƙwacewa. Sannan ya ce, "Ko za a watsar da ni ne?" Nan ma bata masa magana ba. Ya ce, "Idan baki mun magana ba, zan cinye bakinki." Mamaki ne ya kama Aziza. "Oh, dama haka Nawas yake?" Take tambayar kanta. Bata gama yankewa ba, sai ta ji ya ɗauke ta, ya ajiye ta a saman gadon kara. Yana shirin kwanciya a kanta. Ta yi saurin miƙewa zumbur tana faɗin, "Sorry Hamma." Murmushi ya yi a ɓoye ya ce, "To matso kusa da ni. Kin san Baffa ya ce na riƙe ki da kyau, don haka matso." Ya faɗa yana ware mata hannu, alaman ta shigo jikinsa. Ganin yadda ya sauya fiska ba alaman wasa ya sa ta matso a hankali ta shige jikinsa. Sannan ta kifa kanta a ƙirjinsa. Ya sa hannu ya rungume ta da kyau, yana son fassara mai zuciyarsa take ji game da Aziza. A lokacin da Almazin suka fara dambatuwa da Banjo, a lokacin Aziza na kwance a jikin Nawas. Lokaci ɗaya kamar an zabure ta haka ta miƙe. Cikin hanzari Nawas ya fisgo ta ya maida ta jikinsa, ya matse ta don tuyo da maganan Baffa, da ya cewa idan Aziza ta subuce za su iya rasa ta. Shi yasa ya ƙara matse ta sosai a jikinsa. Ihu Aziza ta saka, jin fatan jikinta yana saɓulewa. Saurin ture Nawas ta yi ta koma gefe tana ƙanƙame jikinta. Fiskarta ne ta je na ɓamɓarewa. Hannu biyu ta saka tana tare fiskanta tare da ihu. Ganin halin da take ciki yasa Nawas saurin tashi zai zo gare ta. Nan ya ga masifa. Daga ƙugunta abin da ya sama ta zama macijiya farasal sai ƙyalli take yi. Sak irin yadda yake gani a mafarkinsa. Hannu ta miƙa masa cikin azaba tana faɗin, "Help me please, ka taimake ni Hamma Nawas." Ta faɗa siffan jikinta na ƙasa na haurawa za ta koma macijiya gaba ɗaya. Da sauri Nawas ya rintse idonsa, ya je rungume ta ƙyanƙyam, yana rungumanta ta tsaya a haka. A lokacin da Banju zai fita a jikin Azima, ita ma Aziza ta ci azaba. Dan nan suka hau da ƙarfi da Nawas. Hakika shi ma ya jigata. Don kuwa sadda abin zai fita, gani yayi wani farin abu, shi ba dutse ba, shi ba tsuntsu ba, ya fice ta goshin Aziza. Yana fita numfashinta ya tsaya cak yayin da ta koma mutum. Haka Nawas ya zauna ya riƙe ta a jikinsa. Gabobin jikinsa suna masa ciwo sosai har asuba. Sanyin asuba ne ya fara farkar da Almazin, wanda da ƙyar ke iya buɗe idonsa saboda nauyi da suka masa. Ya jima a haka kafin da layi ya tashi ya janyo kayansa ya saka, ya rufa ma Azima jikinta. Ya koma ya kwanta a gefenta yana sauke huci mai zafi. Babba suna idar da sallan asuba, Ardo ya ce su je su duba yaran nan. Mum aka kira don ita za ta je, Hajja ta ki fitowa ƙememe. Suna zuwa gidan Hajja za ta shiga. Da sauri Babba ya dakatar da ita ya hana ta shiga. Ya ce tana shiga Banju zai iya kashe ta, don shi yanzu duk wanda ya samu zai kashe ne. Babba ne ya fara shiga cike da yarda da kansa, saboda ya yi imani da Allah, ya yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riko da su bai da fargaba akan kowa. Yana shiga kuwa, Banju da ke neman hanyar guduwa a gidan tun daren jiya ya kasa, saboda Baffa ya ɗaure ko ina da ko ina. Suna haɗa ido, Baffa ya ɗaga takobi. Banju ya ce, "Magaji, a gabza idan ba tsoro ba. Kar ka kashe ni sai mun gabza." Baffa ya yi murmushi ya ce, "Idan ka so haka, zan so, amma ka ajiye takobi." Baffa ya ce, "Ba daga yanzu mu fara ba, kafin nan ga wannan." Baffa na faɗi ya wurga Banju wani igiya, nan ya ɗaure Banju ya fito da shi. Yana fito da shi, ita kan mom bata daga ido ta kalli Banju ba, dan ta ce, mugun ji, mugun gani, Allah ya raba mu da su. Baffa na cewa za ta iya shiga, da sauri ta wuce, shi kuwa ya wuce da Banju. Mom na shiga ta same su a yashe. Azima ta jijjiga, sannan ta taɓa Almazin. Wannan jikinsa yake rawa, alaman ciwo. Jikinsa ya yi zafi raɗau kamar wuta. Na Azima ma akwai zafi, amma na Almazin ya fi nata. Babu taimakon da za ta iya masa, amma za ta iya taimakawa Azima. Don haka ta fito ta haɗa karare ta tafasa ruwan zafi. Kafin ruwan ya gama, sai ga jikan Ardo sanda ya kawo wasu magunguna. Ya ce Baffa ya ce idan Hamma Almazin da Azima za su yi wanka, a zuba musu shi a ruwan wankansu su yi wanka da shi. Wannan kuma su sha, sannan a ba wa Hamma Mazin wannan, wannan kuma a ba wa Azima. Mom ta karɓa tana masa sanda aiki. Mom da kanta ta taimaka wa Azima, ta nuna mata inda za ta yi wankan tsarki. Sannan ta yi mata wanka haka. Ita dai Azima wani iri take jinta. Rigot Mom ta yi suka shiga bukka. Har yanzu Almazin ya kasa motsa ko da yatsansa ɗaya ne. Taimakawa Almazin Mom ta yi, shi ma ya yi wanka ya yi sallah a zaune. Ya sha magungunan da Baffa ya ba da a bashi, daga nan ya hau bacci. Ita ma Azima maganin ta sha, daga nan ta hau bacci. Haka ma Aziza wanda aka aika wa Nawas ya sha, ita ma ya bata ta sha. Dukkansu suka bige suka hau bacci. Can wajen dandalin yanki, Baffa ya je ya ɗaure Banju. Ko kaɗan Banju baya da kyawun halittan gani. Ga girma katam da shi kamar basamude. Ga baki fiye da misali. Kai babu ta yadda za a siffanta zubin halittan Banju. Bayan Baffa ya ɗaure Banju, ya sa maga isar da saƙon yankin Kwana, akan ya rubuta wasiƙa ya yi aike wa sauran yankuna akan ana gayyatar su, su zo kallon fafatawa tsakanin aljani Banju da Baffa, bisa umarnin gayyatar sarkin yankin Kwana wato Sarki Cibado, kamar irin su yankin Ja'i, yankin Tudu, yankin Ja'o, yankin Gangare da yankin Shani da dai sauran yankuna. Sadda wasiƙa ta iske su sun sha mamaki. Kai, ai wannan babban fafatawa ne tsakanin Magaji Bawa da maciji Banju, wanda ya yi barna da ta'adi a yankin Kwana, wanda ya kashe shahararrun masu kama macizai, irin su Jarman macizai da Innu maciji, da Iro maganin macizai da dai sauransu. Hakika duk yankunan sun amince za su zo ganin wannan fafatawa tsakanin mutum da aljan. Duk da wannan ba sabon abu ba ne a wajen garkuwan Kwana Magaji Bawa Ardo. Mom ce ta ce wa Baffa, don Allah ya taimaka ya raba Aziza da Bahula, ta koma asalin cikakkiyar mutum ɗinta ta huta gaba ɗaya. Baffa ya yi murmushi ya ce, wannan ba matsala ba ce. Suka je gida har yanzu suna bacci. Goshin Aziza Baffa ya riƙe ya rintse ido. Atishawa Aziza ta yi sanan ta fara hamma. Wani farin abu ne ya fito a bakinta. A hankali farin abun ya koma farin hayaƙi haka. Daga nan abun ya zama mutum wanda ake wa kallo dishi-dishi. Baffa ne kawai yake iya ganinta. Don kuwa mun ba ganta take yi ba. Kallon Baffa Bahula ta yi tana girgiza kai, hawaye yana zuba a idanta. Don ta san Baffa kashe mata yayanta Banju zai yi. Don ta san ko a wasa yayanta Banju ba zai haɗa ƙarfinsa da kwatan ƙarfin Magaji wanda yake da shi ba. Kawai dai a mugunta ne bai da lamba ta biyu. Dukar da kai Baffa yayi, daga haka Bahula ta ɓace. Muryar mum Baffa ya ji tana magana. Baban Aziza, yanzu shikenan sun warke babu wata matsala ko? Insha Allahu sun warke, amma wanda bayan zai ji sauƙi ba, wanda mu san a wani irin yanayi zai farka ba shine Almazinu. Amma hatta Azima za ta farka lafiya lau, kuma idan ta farka za a gaya mata gaskiyan abin da ya faru. Kar a ɓoye mata, duk abin da ya faru za ta iya gani. Duk da ta kasance a some, amma za ta iya gani, kamar mutum ne mai bacci yana mafarki. Saboda sun rayu ne jiki ɗaya da Banju, jikin ma kuma nata ne. Za ta tuna komai, sannan za ta gane komai, shi yasa za a gaya mata. Saboda rashin gaya matan zai iya haifar mata da wani matsala. Mom ta gyaɗa kai tana tausayawa Almazin. Ba su suka farka ba sai lokacin sallan azahar. Wani ku Aziza ta ji a kunnenta da ta farka. Za ta faɗi da sauri Nawas ya riƙe ta. Wanda shi ma yanzu baya jin komai na ciwo a jikin nasa ya tafi. Kina lafiya? Aziza ta gyaɗa masa kai tana gyara tsayuwarta. Zuwa can ta ce, Azima, ‘yar uwata. Ta faɗa za ta fice. Da sauri Nawas ya riƙo ta yana cewa su yi sallah kafin su tafi. Sallan kuwa suka gabatar shi ya ja su. Sannan suka fita suka gidan da Almazin da Azima suke. Mamma tana gidan tana kula da Almazin.
Wanda a zaune ma ya ƙara gabatar da sallah. Azima kuwa tunda ta farka har ta yi sallah, karo na farko a rayuwanta. Ba ta furta ko uffan, kallo kawai take bin mutane da shi. Abubuwa suna dawo mata kamar a mafarki, haka take tariyo su. Tana zaune akan sallayan kaba, Nawas da Aziza suka shigo da sallama. Aziza tana ganin Azima akan sallaya, ta sa kukan farin ciki tana faɗin, "Azima?" Daidai lokacin da Inna Wuro da Yawuro har ma da Hajja da Saffa suka shigo. Juyowa Azima ta yi tana bin su da kallo. Ganin Aziza ya sa ta cewa, "Aziza?" Wani kuka Aziza ta saka ta ƙaraso da sauri suka rungume juna ƙyamƙyam.
Me ya faru, Aziza?
Azima ta tambaya cikin sheshshekar kuka. "Zan gaya miki," cewan Ardo. Nan ya hau wa Azima bayani dalla-dalla tun daga kisa da yaƙi da komai da barin yankin kwana har zuwa yanzu. Wani ƙwalalo ido waje Azima ta yi, ta hau girgiza kai tana faɗin.
Ni ban kashe kowa ba, Baffa. Ba ni da niyyar kashe ka. Hajja, Hajja, ban miki rashin kunya ba. Aziza, ban yi faɗa da ke ba. Don Allah ku yi haƙuri. Ban kashe kowa ba. Ban.
Duk Azima ta bi ta ruɗe. Mum ta ja ta a jiki ta rungume ta ce, "Mun sani Azima. Mun san cewa jinin Magaji da Jamila ba za ta aikata hakan ba. Kwantar da hankalinki. Ba ki kashe kowa ba. Mugun nan azzalumi aljani Banju shine ya kashe." Dagowa daga jikin Mum ta yi ta ci gaba da kuka. Duk da zafi da ciwon da ƙasan take mata, ba shi hana ta guduwa ta shige jikin Hajja ba da kuka. Ita ma Hajja kukan take yi. Dagowa ta yi ta kalli Baffa, ta hau girgiza kai da hannu tana faɗin.
Wallahi, wallahi Baffa na ba ni bace. Wallahi ban yi yunƙurin kashe ka ba.
Gyaɗa kai Baffa yayi yana shafa kan Azima ya ce, "Na sani Azima." Rike Baffa ta yi gam tana ci gaba da kuka. Nan al'ummar yankin kwana suka wa hamdala ana taya juna murna. Wayanda suka yi wauta da farko ta hanyar dukan Aziza, suka hau ba Baffa haƙuri ya ce shi kam ya wuce a wajensa. Nan aka zauna ana ci gaba da jajinta lamarin. Lokaci zuwa lokaci, Azima tana ɗago ido ta kalli Almazin, wanda yake lulluɓe idonsa a lumshe bai ma san hayaniyan da suke yi ba. Maga isar da saƙo ne ya shigo da sallama, ya ce sarakunan yankuna da makarrabansu sun fara isowa, da wani lokaci ne za a fara fafatawa. Baffa ya ce na gama shiri, amma a bar fafatawan sai bayan sallar la'asar da yamma kenan. A ƙara shirya wa mutanen yankuna wajen zama mai kyau da abin motsa baki don kar su gajiya. Sannan a dama musu nono mai kyau, a tabbatar an ba su isasshe ba kashashe ba. Maga isar da saƙo ya amsa da to. Sannan Baffa ya ce, "Mu tafi ku ɗan ƙara shiri." Dukkansu suka fice. Aka bar Nawas da Azima da Aziza. Azima idan tana kan Almazin, wanda lokaci ɗaya ta ji zuciyanta ta harba da shi. A yanzu yana cikin wannan halin ne saboda ita. Wani kuka Azima ta ƙara sakawa tana rufe fuskanta. Da sauri Aziza ta sa hannu ta riƙo hannunta tana faɗin, "Haba Azima, me haka? Godiya zaki yi wa Allah da Sumam da Hamma Mazin." Cikin kuka har tana shishsheka ta ɗago da idonta wanda a yanzu ya koma daidai. Amma duk da haka ba su da baƙin ido. Ta kalli Aziza tana girgiza kai. Ta ɗaga hannunta hawa yana zuba ta ce,
Aziza, ni, wai ni da kaina nake son kashe mahaifin da ya haife ni. Wai ni da kaina na rayu bana bautan wanda ya halicce ni. Wai ni da kaina mutane suka shiga masifa da tashin hankali. Wai ni da kaina na mai da ‘yar uwata ta biyo na macijiya. Wai ni da kaina?
Kuka ya ci ƙarfinta. Da sauri Aziza ta rungume ta tana bubbuga bayanta. Ita ma tana kuka.
Ta ya zan manta da wannan abun a rayuwata? Kenan mu haka ƙaddarar mu take?
Dago fiska Aziza ta yi ta ce, "Kar ki yi saɓo, ki gode wa Allah, sannan duk abin da kika lissafa, ai ba ki kika yi ba, Banju ne ya yi.
Don haka, ki bar faɗin hakan sis.
Cikin kukan tausayi da Azima ta kasa tsayarwa ta ce,
Amma da jikin wa, da fiskar wa,
koma da meye ne, komai ya zama tarihi. Kina nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fi wannan sambatun da kike yi, ba na so. Kina ji na ko? Azima ta gyaɗa kai hawa yana kan sauko mata. Tana kallon Almazin wanda Nawas yake riƙe da hannunsa, yana ji kamar ya masa kuka don tausayinsa. Zuwa can da suka gama kukan nasu, Nawas ya kalli Aziza ya ce, "Tashi mu tafi, wataƙila yanzu kan ana filin yaƙi. Zo mu je, karo na farko a rayuwata na ga yadda ake faɗa tsakanin mutum da aljan." Tashi Aziza ta yi ta kalli Azima ta ce, "Ki kula da kanki da kuma Hamma Mazin." Azima ta gyaɗa kai. Aziza da Nawas suka fita.
Suna fita, Azima ta miƙe a hankali ta ƙarasa jikin gadon. Ta kwanta kusa da Almazin. Har yanzu jikin nasa da zafi sosai. Tana kwantawa ta kama hannunsa, tana kallon kyakkyawan fiskansa, ta ɗaura hannunsa a fiskanta ta lumshe ido. Hakika su Mum sun sha mamaki ganin mutane him a wannan alƙarya. Mutanen yankuna sun zo daga yankuna daban-daban. Jama'a an cika ana kallo. Aziza na zaune a kusa da Mom. Nawas yana gefen hannun hagunta, ya ce, "Mom, wallahi na so Sultan tana nan, ta ga abin take kalla a zahiri a TV." Mom ta yi murmushi. A hankali Baffa ya fito. Yana riƙe da zuraren takobinsa wanda ya kashe Banju a karon farko. Amma a wannan karon bai yi amfani da zaren sakar dana ba, don ko ya koma jejin Laure ba bashi za a yi ba. Amma duk da haka yau sai ya kashe Banju da yardan Allah. To masu sauraro, an fazo wajen. Sai dai mu ce Baffa, Allah ya baka sa'a. Don ni ina daga gefe domin ɗauko muku rahoto, sai dai mu taya Baffa da addu'a. Don haka kuma zan bar ku a nan, sai ku tanadi kujerar zamarku, masu siyan guguru su siya, masu tasoyi gyaɗa, masu fiya wata, masu siyan duk abin da suke buƙata saboda suna ɗan tattaunawa suna kallo. Duk dai sai ku tanade shi kafin gobe idan Allah ya kai mu. Muna nan daga gefe muna Baffa washi. Cau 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 Baffan biyu. Ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya, ko ya kuka ce? To, happy sallah, happy sallah to all of you, da fatan an yi sallah lafiya, to Allah ya maimaita mana. Wannan karatu dai wannan shine nawa happy sallan zuwa gare ku, don kamar zan tsallake amma na ce bari in karanta muku shi duk da yawan aikin da yake kaina yau tukuru sosai kuwa a kaina. To amma dai ga happy sallah nan, da fatan ya sanya ku farin ciki. Ina jiran nawa happy sallan, ni dai nawa ba mai yawa ba ne ba gaskiya. Daga dai yar cinya ce, haƙarƙari, su hanji, hanta, sai a haɗa min da kaman kansa haka, da ƙafafun, oke kan rago ma yayi, da ƙafafunsa haka, sai irin dai a haɗa da cikin. To dai kar a ce na tambaya da yawa, kowanne aka bani na gode. To masha Allah, sai mun haɗu a gobe da yardan Allah inda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.